Assalamu alaikum. Kamar haka dai fa'ida wanda na zo da shi na farko shine sirrin samun kuɗi. Sirri na samun luɗufi, arziki kenan, da fatahi da yalwa insha Allahu ta'ala. Sabida 'yan uwana malamai da suke cikin wannan gida, ba wai iya wannan gidan ba, kowane gida, sai dai a yi mana afuwa da jan audio. Abin da yake faruwa shi sanin samun kuɗi, arziki, wani idan ya ja tasarifi fa ba zai tashi ba, wani kuma in ya ja zai tashi. To yana da kyau muna haɗawa da sirri na jalabi in muna son mu ga abubuwan mu suna tafiya, da kuma sirri da ya shafi ibɗalin sihir, da kuma sirrin da ya shafi buɗewan taurari. To dai kamar yanzu dai haka na zo mana da sirri ne na iza waƙa'atul waƙi'a. Ana rubuta iza waƙa ƙafa 9. Dukkan aya idan ka zo za ka rubuta asma'ul husna. Duk aya idan ka zo za ka rubuta asma'ul husna. Duk aya za ka rubuta asma'ul husna har izuwa ƙarshen sa ƙafa 9. Wallahi al'azim, in dai mutum arziki yake so kuma da kuɗi da yalwar arzikin, in har Allah ya yi da rabanka, wannan rubutun in ka yi shi ƙafa tara tara kamar sau biyu ko sau uku ko sau bakwai, ka yi amfani da shi, wallahi al'azim mutum kowaye, kamar yadda aka ce ga azumi ya zo, ga hidindimu, ga buƙatu ko suna ko ɗaurin aure ko wasu hidindimu da suka shige mutum duhu, wallahi al'azim mutum ya jarraba wannan sirrin. Ya jarraba shi, ba zan ce na yi ba, to amma mutum ya jarraba shi, sai ya jarraba shi zai fito ya ba da labari. A jarraba shi, bijahi nabi rahmati za a ga yalwa da samun fatahi. Bijahi nabi rahmati da ƙanƙaramin almajirin ku Malam Adamu ɗan Sufi da ke garin Kano. Muna yi muku fatan alkhairi.